Alhamdulillahi, wata tarbiyya ce da ya kamata iyaye ku lura da 'ya'yanku mata, musamman wadda aka aurar da ita budurwa, yana da kyau ku lura da ita irin wannan. Hatta ku kanku iyaye mata ɗin, ku lura sosai da idon basira. Ba kowane mutum ba ne, ba kowace mace ba ce za ki amince mata ta shiga ainihin uwar ɗakin kwanciyarki aurenki. Ki lura da wannan. Da yawa akan yi amfani da wasu makusanta domin a cutar da ke a wurin ɗakin kwanciyar aurenki da mijinki. Sai ga zaman lafiya ya ƙare muku, lafiyan ma ta ƙare muku, abubuwa dai duk ku kasa birge junanku saboda wata fitina da ke cikin ɗakin ku, kuma ku kuka bari ko ke kika bari wani har ya shiga uwar ɗakan ya je domin ya cutar da ke. Ko kar ki ce wa 'yan uwan mijinki ne, kar ki ce a'a wannan 'yan uwanki ne, duk wadda za ki ce kin yadda ta shiga ainihin uwar ɗakanki, to ya kamata a ce aminci da amanar da ke tsakaninku ba ƙarama ba ce. Abin da yake da muhimmanci, baƙo ya zo wurinki ko ya zo gidanka, to ai a falo za ka tarbe shi ku yi ku gama, in ma banɗaki zai shiga, ga banɗaki a gefe, ya shiga ya gama ya wuce. Menene sai an shigar da mutum a ainihin uwar ɗaka? Musamman a ce ma ki bari wata ta zauna maki akan gadon mijin aurenki, wannan ba ƙaramin ganganci ba ne kuma ba ƙaramin kuskure ba ne. Assalamu alaika ya Rasulallah.